Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bello Turji fa tura ta kai bango, ya saki wani bidiyo yayin da tsoro ya bayyana a tattare da shi. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da ke faruwa. Bello Turji ya wallafa wani bidiyo yayin da aka gan shi a dokar daji, yankin da ba a nan ya saba rayuwa ba, yana yin maganganu cikin tsoro, yana maganganu da suka nuna cewar tamkar yana neman sulhu ne, yayin da kuma yake ƙalubalantar wani malami, wanda wannan bidiyon ya ba da mamaki ganin yadda Bello Turji ya kasance cikin tsoro bayan ganin an hallaka shugabansa mai kuma gidansa, wato Halilu Sububu. Babu shakka rundunar sojojin Najeriya sun fara samun manyan nasarori tun bayan lasar takobin ganin sun kawo ta'addanci baki ɗaya a yankin arewacin Najeriya. Wanda wannan bidiyo da Bello Turji ya wallafa ya nuna ƙarara ya ji tsoro ganin an kashe mai gidansa, sannan an fara farautarsa. Duk da cewar an fara hallaka wasu daga cikin yaransa, shi kuma ya samu nasarar tserewa yayin da ya canza gurin da yake ɓuya a dokar daji. Jama'a, ku yi mana comment da kuma fatan alkhairi da kuke wa rundunar sojojin Najeriya bisa ganin sun ci gaba da samun nasarorin kawar da waɗannan 'yan ta'adda da suka hana kasuwanci, noma, harkar sufuri da sauran al'amura da ake gudanarwa domin haɓaka tattalin arzikin wani yanki ko kuma wata jiha. Wanda wannan ta'addanci ya kawo ƙarshen duk wani hanya da ke kawo tattalin arziki a yankin arewacin Najeriya. Wane irin fata za ku yi wa rundunar sojojin? Ku rubuta mana a comment section. Muna godiya da buƙatar fa ku yi wannan comment ɗin domin duniya ta gani cewar kun damu da yankinku. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari.